Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yasir, dan uwan Ummi Rahab. So da Allah jama'a, ina so in yi wasu maganganu ne guda biyu akan cewa na ji ana cewa Adamu da Ummi, Ummi ta ba Adamu butulci. Sannan kuma abu na biyu, ana cewa Ummi ba ta da asali, waye da sauransu. So ina so ne in yi maganganu akan wannan abun guda biyu. So na farko dai, gaskiya Adamu ba shi ya kawo Ummi industry ba. Kuma Adamu ba shi da alaƙa ta family ko na wani dangi nesa ko na kusa. Hasali dai sun haɗu a fim ɗin Ummi ne, wanda ta zo ne shi ma ya zo. Don a lokacin ba zan taɓa mantawa ba, fim ɗin Ummi ma kamar lokacin za mu tafiya ne, sai Ma'azzamu Idi Yari a lokacin ya zo gurinmu ni da yarinyar nan, ya ce da Allah yana so ta masa aikin nan. Dan a lokacin ma tafiya za mu yi, za mu je biki ne. So a lokacin sai Umar Kanu ne, Umar Kanu, of course, Umar Kanu, mijin Fati Muhammad, shi ne ya ba shi namban mu, ya zo ya same mu har tasha, ya nemi wannan alfarmar. So aka zo fim ɗin Ummi ɗin. A nan muka fara ganin Adamu, ita ma ta fara ganin shi. Dan a lokacin ya yi aiki da yarinyar a fim ɗin Ummi, ya ga masha Allah ta yi acting mai kyau, wanda a lokacin wannan fim ɗin ta fara yi. So bayan an gama aikin dai muka exchange phone number, ya karɓi number ta. So wannan a gurin dai wannan shine haɗuwarta da Adamu. Fim ɗin gaskiya na Ma'azzam Idi Yari ne, shine director, da Abdul Ahmad. Abdul Ahmad shine producer. A nan suka haɗu. Bayan an gama fim ɗin ne muka exchange phone number. So bayan sati 2 a lokacin sai na ga wayar Adamu ya kira ni, yana ce min yarinyar nan sun saba da ɗansa Haidar. So da Allah yana buƙata in dai tana free, da Allah yana buƙatar alfarma ta zo gidansa ta ɗan yi hutu. So don a lokacin ma tana zuwa school, da aka yi hutun kuwa kamar yadda muka yi alƙawari, bayan an yi, ni da kaina wani je har Kaduna na kai masa yarinyar nan. So a can na barta. Bayan sati 2 a lokacin high low still sai ya dawo da ita gida. So magana kuma akan cewa Ummi ba ta da wai mahaifiya ko mahaifi, to wannan zance gaskiya ba haka ba ne ba. Hasali ma akwai lokacin da Adamu ya shirya za shi Saudiya, ya zo ya karɓi lambar wayar mahaifiyar yarinyar nan. A lokacin ya ce min in sun je Saudiya za su gaisa. Na ɗauka na bashi. Suka je Saudiya da shi da Afakallahu da Rarara suka je. A lokacin bayan sun je sun ɗan yi aikin su na umara, sai ya kirawo ta a waya. Don a lokacin ma ita zo ta same su a masaukinsu. Suka yi magana. A lokacin ma har yake nuna cewa shi yana so ya auri Ummi tun a time ɗin ma. Dan Baba a lokacin bayan sun yi magana ma ta kira wani duk ta mun bayanin abin da ya faru. So gaskiya dai a lokacin ita yarinyar da Adamu kamar irin akwai soyayya, yana ƙaunarta a lokacin, maganar gaskiya. Saboda ni ma wannan abin na kula da shi, shi sa bana iya, a lokacin bana iya yin wani misali abu tsakanina da su. Kawai na san cewa akwai ƙauna. Ali Nuhu na ga ya kirawo ni, ina a lokacin tare da ita, sai yake ce min da Allah Yasir ne, na ce masa eh, ya ce min da Allah shi wani aiki da yarinyar nan Ummi, wani aiki da Biba zai tura min script a Kaduna. Na ce masa to ba matsala. Lokacin ta yi fina-finai dai kamar guda biyar ne ko shida ne, irin ta yi Labiba, ta yi Sadakar Yalla, ta yi Watan Wata Rana, irin su Gudan Jini. So a lokacin wannan fina-finan su ne wanda ta yi. So a lokacin fina-finan da yake duk ba su fito ba. To so sai a lokacin Adamu bayan ta dawo hutu ya ƙara neman, an kwana biyu dai haka dai, irin wata 3, wata 4 dai, a lokacin sai ya ƙara neman da Allah yarinyar za ta zo gidansa ta ƙara yin hutun makaranta idan an yi, saboda dai ɗansa. So ta yi wannan, ya nemi wannan alfarma. So da aka yi hutun makaranta dai still na ƙara ɗaukan yarinyar nan na kai ta har gidansa. Dan lokacin ma da na kai ta ma baya nan, kawai sai na batta muka yi waya da shi, sai na tafiya ta wurin matansa. So bayan na dawo Kano, ta ɗan kwana biyu a can.
So sai na samu labari ya rabu da matansa, an ɗauki yarinya an kai ta gurin mahaifiyarsa, tana zaune a gurinta. So bayan a lokacin ni kuma ina can family, ina ta shan tambayoyi, ina Ummi, ina Ummi. Na a lokacin ban samu time ba ne, na dawo na ɗauke ta. Na ce amma in sha Allah zan zo in ɗauko ta. Dan a lokacin akwai yayana ma, shi bai ma samu labarin Ummi tana wani fim ba. Ni ban ɗauki fim komai ba. Na ɗauka daman fim ne a gurina sana'a ce, business ne shi take yi. To yayana ya zo, shi yarinyar nan ashe fim ta fara yi, ya ga fim ɗin Ummi na ya fito. Dan ni kuma gaya masa ban yi ba a lokacin, saboda a lokacin muna tare da ita yarinyar Ummi ɗin. So yayan nawa da ya zo ya fara gaggaya maganganu san ransa. To amma a lokacin ka san ita rashin fahimta. Daga baya kuma da ya fahimce ni, sai kuma yake tunanin cewa a dakatar gaba ɗaya. Kawai a lokacin daman ta fina-finai da yawa duk ba su fito ba ne ba. Sun ci gaba da fitowa ɗaya bayan ɗaya, sai yake ganin cewa kamar ba a daina ba ne ana yi. Sai ya ɗauke ni ya kai ni ƙara wurin 'yan Hisba. A lokacin ma kai ba ma ni ya kai ba ma, yarinyar ya fara kaiwa. So daga nan sai yayan nawa ya kai ni Hisba. A lokacin aka rufe ni. Dan gaskiya a Hisban nan ba laifi na sha wahala. Dan ba laifi na sha wahala. Dan har aski suka yi min, suka dake ni sosai. Daga ƙarshe shi yayan nawa ma a haka ɗin ya ga dai ban yi laushi ba. Kes ɗin ya ɗauke shi ya kai shi NAPTIP, kamar human right. Aka je can ma dai suka kulle ni, aƙalla na kai kamar sati 3 a kulle. So a lokacin ita ma yarinyar tana hannunsu, kuma sun yi invited ɗin Adamu ya zo da Umar Kanu da su Fati Muhammad, amma dai duk ba wai sun zo ba ne saboda an kira su akan wani abu wanda zai taɓa mutuncin su ko waye. Kawai dai ana so a ɗan tambaye su ne issues na game da ita yarinyar nan. So a lokacin dai sati na 3, ita kuma yarinyar ta kai ma wata a hannunsu. Don ba zan taɓa mantawa ba, da suka kira Adamu ya zo, su NAPTIP ɗin suke ƙoƙarin nuna wa yarinyar ma irin kamar ai ana ce musu ai ba ta da wani gata ko waye, suke so lallai sai sun damƙa yarinyar a hannun Adamu ta ci gaba da zama. Aka kirawo mamana, aka kirawo Adamu, lokacin ni bana ma gurin, saboda lokacin ban yi aure ba. Aka tambayi yarinya, "Ke gun wa zaki zauna?" Yarinya ta ce ita za ta zauna a gurin Yasir, saboda Yasir tare aka san mu da ita tun tana ƙarama. Ni na yi ɗawainiya da yarinyar nan, na kai ta makaranta boko, na kai ta islamiyya, duk wani rashin irin kamar rashin lafiya asibiti duk ni ne dai tun a time ɗin ma, tun ma kafin ta fara fim, har ma ta zo ta fara, har ma yanzu. So ni abin da nake so in fahimtar da mutane, maganar gaskiya, Adamu ba shi da alaƙa da yarinya, ko ta nesa ko ta kusa. Bayan hukuma sun ba mu dokoki, so a lokacin yarinyar ta ɓace a industry, ni ma na ɓace. To gaskiya a wannan shekarun, shekara 7, ni gaskiya ban san wani abu da Adamu ya tura wa yarinyar nan ba, ko kuma ni ya tura min ya ce in bata. Bai san ɗawainiyarta ba, bai san cinta ba, bai san shanta ba, bai san suturarta ba, ko rashin lafiya da sauran wasu abubuwa na cikin rayuwarta. So a wannan shekarun, irin an shiga shekara na 8, Adamu ya kirawo ni a waya, yake ce min da Allah yarinyar nan yana so zai yi wani aiki da ita. Fim ɗin ya yi reserve da Ummi. To a lokacin Ummi bata kai wanda age ba gaskiya. Sai na ce gaskiya ka yi haƙuri, dan ni bana ma iya kira sunan shi saboda ina ganin mutuncinsa. Ko in ce masa Prince ko in ce masa Yallaɓai. Abin da nake gaya masa kenan a lokacin. Sai na ce ka yi haƙuri. Na san Ummi yau ni ba abin da zan iya akan wannan abu saboda bata kai under age ba. Na san ta kai under age, ko in barta ko bana, ko kuma ka in barta ko bana raye, na san in ta yi sha'awa za ta iya yi. So na ba shi haƙuri dai a lokacin, ya ce min to ba matsala. So bayan kuma har ilau an ƙara shekara 1 ne, sai Adamu ya kira ni akan maganar Ummi still, akan Ummi in bata da manema shi yana so zai aure ta. A lokacin ba zan manta ba, ina Katsina, kira ni a waya muka yi magana da shi.
Fahimta. Da ya magana auren nan, a lokacin na san dama yarinyar ba ta ƙi ba, saboda a lokacin tana ƙaunarsa ba laifi. Sai na kirawo Umar Kano, nake ce masa, "Kaji, kaji, kaji, kaji ga abin da Adam ya ce mun." Sai ya ce min, "A in da gaske ne, ai daman hakan ya fi, tunda aure shine mutuncin ƴa mace." Sai na ce masa, "Ni ma dai abin da nake so kenan, saboda na fi son Ummi ma ta yi aure a kan fim ɗin nan wallahi." Sai ya ce min, "Ba matsala, ka tabbatar da hakan." Muka ƙara magana da Adamu dai, muna ta waya dai akai akai akan maganar auren yarinyar. Har na samu, har na zo gida ma nake cewa Ummi, "Kin ji, kin ji, kin ji." Ta ce min, "Wallahi yaya, ba matsala. Ai na san ba za ka yi abin da zai cuce ni ba." Na ce, "Ai Adamu ne ai. Yadda nake ƙaunarki, haka shi ma nake tunanin nake ƙaunarki." To, lokacin yake ce min idan za a yi aure, in zai aure yarinyar nan, ya baya buƙatar a yi fati ko a yi wani dinner. Na ce, "To ai wannan daman duk ba shi ne aure ba. Kawai dai aure yana buƙatar a sa manya a ciki, ka ba da sadaki, a zo a yi aure." Sai yake ce min ba matsala. Sai yake ce min ma mamansa za ta zo Kano. In ta zo Kano, Ummi za ta je, za su gaisa, za kuma su yi wasu maganganu wanda ni a lokacin ma ban san me suka yi ba. So lokacin mai still ina Katsina. Sai Ummi, na kirawo maman mu a waya. Lokacin ma ba waya a hannun Ummi. Na kira maman mu a waya, na ce ta bani Ummi, ta bani ita. Na gaya mata, "Kin ji, kin ji, kin ji, za ki je can gurin mahaifiyar Adamu, amma kar ki je ke kaɗai, ki ɗauki Hafsa yayarki, sai ku je tare." So sai ta ɗauki Hafsa suka tafi. Bayan sun je, ban san dai me suka tattauna ba. Bayan sun dawo, muka ƙara waya da shi, yake ce min ai ta je sun gaisa da mama. So da Allah yana buƙatar a yi abin nan a sa rana. Na ce mai ba matsala, ai kai abin yana gurinka. Saboda na san cewa ba za ka cuci yarinyar nan ba, kuma ina muku fatan alkhairi. So ni dai a lokacin Adamu mun gama magana da shi akan cewa zai turo manyansa. Dan har manyana ma na gaya wa ni ma kaina, wanda suke a matsayin iyaye a gurinmu, daga ni har yarinya. Na lokacin, dan a time ɗin ba zan iya karɓar manyansa ba a lokacin ni. Sai na gaya mahaifina da mahaifiyata, suka ce ba matsala, Allah ya kawo su. Maganar mu ta ƙarshe kenan akan zai turo manyansa. Mun sa lokaci da shi, lokacin ya zo, Adamu bai kirawo ni ba, ban kuma ga manyansa ba. Da dai har zan kirawo shi, so dai ban kirawo shi ba dai gaskiya. Ban kirawo shi ba sai da aka kai sati ɗaya, sati biyu, sai na ɗauki waya na kirawo Adamu. Na mai miss call biyu, bai ɗaga ba. So sai na rabu da shi, ban ƙara ce masa komai ba. So ni dai bai ce min yarinyar nan ya fasa auren ba, bai kuma ce min za a yi auren ba. Ban ƙara jin sa kwata-kwata. Na rabu da shi dai, ba mu ƙara sa shi a idonmu ba daga ni har yarinyar. So bayan kamar shekara ɗaya still, sai Adamu ya ƙara kira na a waya. Dan ban taɓa mantawa ma, yarinyar ta tafi biki Gumel. Ita da family ana biki a can. Ya kira wani zai yi wani aiki, farin wata da sauransu, waye waye. Kan Ummi tana buƙata. Bayan mun yi wancan magana da shi fa. Sai ni a tunanina kamar ina ganin cewa misali sai an yi aikin za su yi auren ko ya ne, ni ban sani ba dai. Kawai dai ya kira ta labarin farin wata. Lokacin sai na yi accepting, na ce masa ba matsala. Tunda yanzu Ummi ta kai wanda ai daman tana mun magana ma, ita daman tana so ta koma industry. Kuma na mata accepting, na mata alƙawari za ta koma. Tunda ba wani wanda zai mata jagora in ba ni ba. Sai kuma Allah. Allah ne zai mata jagora, ba ni ba. Allah ne zai mata jagora. So Ummi sun je sun yi aikin farin wata. Dan kafin ma su yi, sai da muka karɓi form na kamfaninsa, muka je nan sanso na Kano, ni na yi signing. Muka je sanso na can NTA ma, can ma aka kawo, ni na yi signing. Komai ni na zai sa hannu akan aikin Ummi wanda ta yi na farin wata. Ta je ta yi aikin farin wata, aka ɗauke ta satin ta biyu a can ana aikin.
So bayan ta gama aiki ni dai ta bugo min waya ga ta nan tana hanya za ta dawo bayan sati 2 kenan. Ta dawo, ta dawo da kuɗinta, kuɗin aiki naira 35,000. Ta zo min da su gida, ta ce min wai ga shi nan ga abin da ta samu na aikinta. 15,000 na aikin farin wata wanda Adamu ya bata. Ta ce min kuma 20,000 ga shi nan akwai wani ko yaronsa ne wani sammani wanda kwanaki ma hotunan suka yi ta yawo da yarinya ana cewa ta yi aure, ta yi aure. Akan daman ba aure ba ne, hoto ne na fastar waƙa da suka yi. So wannan kuɗin waƙan ne shi yaron ya biyo ta hannun Adamu. Adamu ya karɓi 20,000 akan wannan waƙar da za a yi guda biyu ya ba wa yarinya. Su ne kuɗi 35,000. Na a lokacin ma kuɗin ma ta ɗauka barje kasuwar Ibo Road ne ta siyo kayayyaki wanda za su yi waƙar tare. Don ko ƙwandala ma a kuɗin ma yarinyar ma bata mora ba. So ni dai abin da nake so in nuna wa mutane da ake ta kalma guda ɗaya akan yarinyar nan, butulci, butulci, butulci. To ni dai a iya tunanina ban ga wani abin butulci a nan ba. Ana ta maganar butulci, butulci. So ni gaskiya wannan abin ya taɓa ni sosai. Ya taɓa min zuciyata saboda ni a iya tunanina a cikin shekara 13 nan yarinyar nan take rayuwa tare da ni da ita. Bai san cinta ba, bai san shanta ba, bai san suturarta ba, bai san rashin lafiyarta ba, bai san komai nata ba. So dan Allah jama'a, a iya ni tunanina tsakanin shi da yarinyar nan waye wanda butulci? Saboda ni a iya tunanina wallahi ban taɓa tunanin zan fito ma ni in yi magana ba. Saboda me? Saboda ni har yanzu mutumin nan a zuciyata da sauran mutuncinsa. Ita kanta yarinyar ita ma haka. To saboda haka ni abin da isa na fito na yin magana, na ji mutane ne kala-kala suna ta cewa yarinyar nan wai butuli ce, butuli ce, butuli ce. Abubuwan sun taɓa ni sosai gaskiya yadda ba ku tunani. To saboda haka dan Allah abin da nake so mutane ku fahimta a iya wannan labarin da na ba da tsakanin Adamu da yarinyar nan, dan Allah waye wani butulci? Shin Adamu ne yau Ummi butulci ko kuma Ummi ce wata wa Adamu butulci? Kuma take maganar tona asiri, ya ta wani tona wa Adamu asiri ba akan wani abu ba ne ba, akan wannan maganar auren ne da ya ce zai aure ta kuma abin da Allah bai yi ba. Sannan kuma baya so ta kula kowa. Wannan maganar da yake cewa wai ai shi ya ce mutum a matsayinsa in yana matsayin kamfaninsa idan ya ce ya yi nan shi baya so ya ga yana yin wani guri. So duk mutumin da a rayuwa kana kyautata masa ba zai guje ka ba. A iya tunanina kenan, duk ko ma waye. Tunda ni ya tsawon shekaruna da yarinyar nan da a ce na zalunce ta ko ina mata wani abu na wanda zai ɓata mata rayuwarta a iya shekarun nan, a tun ta guje ni saboda bayan na haife ta ba. Inda ban ba yarinyar nan tarbiyya ba, to ta yaya za ka fito ka ce za ka aure ta? Kuma yarinyar nan a lokacin da ka yi maganar auren nan tana da manema da yawa, amma saboda darajar ka sun ce su dakata, na dakatar da kowa a lokacin. So saboda haka ni ina ganin cewa yarinyar nan tana da tarbiyya daidai wacce muka bata. Sannan kuma da kake ta maganar yawo, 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 ni Ummi ba san take zuwa yawo ba saboda kullum tana gida. Hasali ma sometimes za ka kira wani ka ce mun haɗa ka da Ummi, in ɗauke ta, ta ɗauki waya in ba ta. So wani lokacin kuma kira ni bana gida, zan ce maka bana gida, in na dawo amma zan haɗa ku. Wani lokacin ma sau nawa zan dawo in kira ka a waya miss call nawa, ba za ka yi picking ba kuma ba za ka biyo baya ba. So lastly, maganar ƙarshe wanda ni ya fi taɓa min zuciya ma ya ƙona min rai sosai fiye ma da kowane abu da ake maganar Ummi ba ta da asali, ba ta da asali. So Ummi tana da asali domin Adamu kai ka je ka ga iyayen yarinyar nan. Da za ka tafi Saudiya na ɗauki lambar wayan mahaifiyarta na baka. Ka ganta da kai da Afakallahu da Rarara kun je kun gaisa da ita. Ta zo kun gaisa. A lokacin ma har maganar auren Ummi kai mata a time ɗin ma. So saboda haka Ummi tana da iyaye, da mahaifinta da mahaifiyarta.
Ga mahaifin Ummi, ga mahaifiyar Ummi. So kaga bayan lokacin ka dawo daga Saudiya ma, ka zo har family house ɗinmu. Da kai da Tahir Fagge da Abu Sarki, ka zo ka gaida kanwan mamanmu har gida. Dan Allah jama'a, ku yi mana adalci. Me abin butulci a nan? A cikin wannan magana da na faɗa, dan Allah gaba ɗaya, idan akwai wacce ne ma ƙarya, Allah ya saka ma. Idan kuma akwai wacce ne ma sharri, ka fito ka ƙaryata ni.